Tsarabar azumi rana ta 13, maganin mallakar miji ko saurayi. To, 'yan uwana mata, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci tare da fatar yadda muka fara azumin nan lafiya, Allah ya nuna mana mun ƙarasa lafiya, ya kuma ba mu ladar da ke ciki, ya sada mu da alkhairan da ke ciki, sannan ne ya ƙara buɗe mana ƙofofin arziki, ya sa muna daga cikin 'yantattun bayan da za su samu rabo mai yawa mai amfani a wannan wata mai alfarma, wata mai albarka. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida Prince S Naira, wanda aka fi sani da suna Likitan Mata. Shahararren dafta mai share wa uwar gida, amarya, zawarawa da shi kan shi mai gida hawaye. To, kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu mai albarka ta YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV. Tasha ce da muke saka abubuwa daban-daban, kama daga ɓangaren tallace-tallace na kalolin magungunan mu waɗanda suka yi daidai da matsalolin 'yan uwa maza da kuma 'yan uwa mata, da kuma kawo muku hanyoyi daban-daban na yadda ake gyara jiki da na yadda ake haɗa magunguna da na yadda ake wasu abubuwa dai kula da rayuwar mu ta yau da kullum. To, ku yi subscribing a wannan YouTube channel namu mai suna Babangida Likitan Mata TV, sannan ku danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora abubuwa na ƙaruwa a wannan tasha tamu ta YouTube mai albarka. To, zahirin gaskiya akwai hanyoyi da yawa da za a iya bi a musulunce, ba shirka, ba boka, ba malami, domin mallakar miji ko kuma saurayi. Waɗannan hanyoyi wasu mata da yawa suna ta tunanin ya za a yi in mallaki abokin zamana, mijina ne ko saurayina, saboda irin saɓani da ake yawan samu ko kuma hali na ko in kula da ake fuskanta daga wurin mazaje. To, duba da ganin yanayin da ake ciki na yau da kullum, muka ga ya dace a ce mun ba da wannan tsaraba domin ƙara taimakawa 'yan uwa mata, saboda farin cikin ku shine namu. To, kamin in shiga ga gundarin bayanan namu, masu buƙatar sayan magungunan mu ko kuma shiga group group ɗinmu, kamar irin group na koyon kalaman soyayya, yanda za a tsara mai gida ko saurayi, ko yanda za a kwantar wa mutum da hankali da sauransu dai, ko kuma masu buƙatar shiga group ɗinmu na koyon girke-girke ko kuma koyon haɗa magunguna ko na gyaran jiki, za su iya tuntuɓar mu a kan lambobin wayar mu kamar haka: 070 63 34 36 01 ko 070 6289 6HH9, 070 6289 6289 ko 070 6334 6301. To, ko 081 79 70 48 42 ko 080 69 80 56 18. To, da farko dai bari in fara da masu son su mallaki samarinsu. Akwai wani turare da ake kira Mujallabul Kairi. Shi wannan Mujallabul Kairi turare ne, akwai na ruwan shi, akwai na garin shi. Idan aka nemo garin wannan garin ko turaren, turaren ma dai aka fi so a nemo turaren Mujallabul Kairi. Idan aka nemo turaren Mujallabul Kairi, aka nemo shi, za a karanta La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ƙafa uku a tofa a ciki. Sannan a karanta wa alqaitu lahu muhabbatan minni, wa alqaitu minha muhabbatan minni. Idan aka karanta ƙafa uku ita ma sai a tofa. Sannan ne sai a bayan an samu turaren, sannan sai a samo turaren Bintu Sudan, sai a haɗa su biyu. Duk za a shafa in za a tsara mutum, za a yi bismillah.
Za a yi bismillah, aka yi bismillah sai a shafa. Kuma za a shafa shi ne da manufar abin da ake so. Saboda komai na Allah ne kuma ana samun biyan buƙata ne da yadda ta wa, da yadda ta Allah. In Allah ya so ya yarda wannan haɗin aka yi, duk da akwai wasu haɗe-haɗe daban-daban na magunguna da ake iya mallakar saurayi da su, sai dai kun san Hausawa sun ce a san mutum a san cinikin shi, kuma ko kasuwa akwai dillali. In ya bari a san ya daina. Wasu abubuwa gaskiya mutum ba zai iya haɗawa ba, sai dai abun da dama muke ganin yana da sauƙin haɗawa wanda al'umma za su iya haɗawa shine muke ba su matsayin tsarabar wannan wata mai albarka. Wasu kuma kalolin sai dai mutum ya zama na in siya zai yi. Masu iya haɗuwa kuma muna faɗa wa mutane. To, sai ɓangaren mata masu son mallakar mazajensu. To wannan wasu sirrika ne zan ba da waɗanda ba su kai suka kawo ba, waɗanda ma ƙila kullum kina walaƙanta waɗannan abubuwan amma ba tare da kin san cewa sirrika ba ne a gare ki. Waɗannan abubuwa ne na ban mamaki waɗanda gaskiya wata mace wallahi za ta ma yi mamakin wai yanzu kaza ashe yana magani, wai har zan iya mallakar namiji da shi. To bari ki ji 'yar uwa, in fara baki step one, mataki na farko. Ki nemo kashin ƙadangare, ƙadangaru wannan ƙadangarwa. A nemo kashin ƙadangarwa amma fari, fari za a nemo ba baƙin ba. In aka nemo kashin ƙadangarwa fari sai a kwaɓa shi da zuma sai a ajiye shi gefe. Sannan sai a nemo ɗan cikin mangwaro, wannan mangwaro to ɗan cikinsa a shanya shi ya bushe sai a daka shi a mai da shi gari, shi ma a kwaɓa shi da zuma a ajiye shi gefe. Sannan sai a nemo kuka, wannan kuka da kuka sani, sai a nemo tsakinta, tsakin kuka. To ana buƙatar irin kamar bayan magariba haka, kamar dai irin ƙarfe 4 haka, sai ki yi matsi da wannan na kashin ƙadangaren, ki ɗan ɗebe shi kaɗan, ki ɗan yi matsi da shi. Bayan mintuna 30 ko 15 sai ki wanke shi ruwan zafi. Sai ki ɗauko wannan ɗan cikin mangwaro. Shi har da iya garin ana iya yi, ba dole sai da an kwaɓa shi da zuma ba. Sai ki ɗan yi matsi da shi kaɗan, shi ma bayan irin awa 1 ko minti 30 ki wanke ruwan zafi. Sai ki ɗauko tsakin kuka sai ki yi hayaƙi da shi. In kika yi hayaƙi da shi, daga nan ki jira zuwan maigida kawai ki ga irin soyayyar da za a sha da irin shiga zuciyarsa da za ki yi. Sannan waɗannan abubuwan duka za a iya yin guda ɗaya, ba dole wai sai an yi su duka ba. Za ki iya yin iya na kashin ƙadangarwa. Za ki iya yin iya na wannan ɗan cikin mangwaro. Za ki iya yin kuma iya wannan na tsakin kuka. To ya danganta da inda kike da kuma abin da kika samu. Idan kin iya yin su duka ukun nan, falillahi alhamdu. Idan ba ki iya ba, kin yi ɗaya daga ciki ko biyu daga ciki, falillahi alhamdu. Tsakanin da Allah malamai da yawa sun yi ittifaƙi da cewa waɗannan abubuwan sirri ne, amma kasancewar rashin sani ya fi dare duhu, kuma Allah shi ya bar wa kanshi sani. Wasu da yawa suna tare da magani amma ba su san shi ba. To saboda haka kamar yadda na sanar da ku lambobin da za a tuntuɓe mu domin sayan magungunan mu ko neman shiga group group ɗin mu dai na faɗe su. Sannan akwai yanar gizo daban-daban da za a iya tuntuɓar mu kamar WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram. YouTube ɗinmu dai shine Babangida Likitan Mata TV. Facebook shine Babangida S Naira Amir. Babangida S Naira Amir, ko kuma Instagram Babangida Likitan Mata ko S Naira Likitan Mata. Sai.